أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين وبعد. Al'umma, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci domin gabatar da takaitacciyar tattaunawa wanda mun jima da wato fakewa daga wannan saha ta Facebook saboda wasu uzurai da wasu wato shu'un na rayuwa. Da izinin Ubangiji mai kowa mai komai, yau Allah ya ba mu iko, ya ba mu dama domin ci gaba da gabatar da wato lakcoci da muka saba yi a wannan shafi mai albarka. Alal haƙiƙa a yau, kamar yadda yan uwa suka ji mun fara bayani, za mu yi magana ne a ɗan taƙaice bisa game da ɗan wani matsala wacce ta shafi dukkanin al'umma baki ɗaya. Muna fatan Allah ya sa wannan matsala ta yi amfani wa dukkanin musulmin musulunci baki ɗaya. Yau abin da muke so mu tattauna su ne abubuwa guda 10 ai guda takwas wanda dukkanin mamaci yake buƙatar ya samu wannan abubuwa ɗin, wanda ko da kana da mamaci ko da a ce baka da shi, to kai ma za ka iya karantar da 'ya'yanka domin ta Allah ta iya samun ka. Wannan yasa na ga muhimmancin mu ɗauki wannan topic ɗin domin mu yi bayani a kansa, saboda tabbas insha Allahu zai amfane mu ko daren daɗewa ko yau ko gobe. To a taƙaice yan uwa shine kamar yadda muka sani, sakonmu jiya mun fara gabatar da su, sako ne guda biyu ko zuwa guda uku masu muhimmanci. Na farko, babban sakonmu shine godiya ga dukkanin yan uwa da masoya musulmi baki ɗaya, har ma wa'inda ba musulmi ba, wanda suka zo suka gabatar mana ta'aziyyoyi na wato rashi da muka samu na malami gare mu, uba gare mu, Maulan mu Sheikh Ado Musa, wanda Ubangiji Madaukakin Sarki yau kwana 40 kenan da rabuwanmu da shi a duniya. Kamar yadda dama Allah ya faɗa, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin wani rai za ta ɗanɗana mutuwa. To wannan ko mutum ya sani ko bai sani ba, zai mutu, zai bar duniya. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Lallai Alqur'ani na gaya mana duk inda kuke za ku mutu, ko da a ce kun hau kololuwar sama ne, kun hau manya-manyan gine-gine ne, to za ku mutu, za ku bar duniya. Saka dole mutum ya shirya wa mutuwa, domin ta daga cikin abubuwa da Ubangiji Maɗaukin Sarki ya mai da shi cikin sunnan halittarsa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yana gaya mana, wato kyakkyawan aikinka ba zai hana ka mutuwa ba, mummunan aikinka ba zai hana ka mutuwa. Komai da kake ganin cewa wannan zai zama ka katanga da mutuwa, ba fa zai hana ka mutuwa ba. Magani shine kawai ka sallama wa Allah. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yake ce mana lalle za mu jarabce ku bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da wani abu min al-ju'i na yunwa, wal khawfi da abin da ya shafi tsoro, wa naqsin min al-amwali, za mu iya mu baka dukiya mu saukar wa dukiyan jarrabawa, wal anfusi kuma za mu karɓi rayuka, was samarati sannan abubuwa na 'ya'yan itace, mutum za a iya gona noma Allah ya sa kuma ta ƙone ko a samu wani rauni. Wa Bashir sabirin, Allah ce amma ku yi bishara wa masu haƙuri. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya za ta dawwama wani a cikin halittan Allah, da har yau muna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tare da mu, kuma yana raye da mu, kuma muna amfana da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saka muna godiya, musamman ba mu isa mu ce wasu firka ko wasu jama'a kai tsaye ba, duk da wannan rasuwa an yi mana ne wa musulunci baki ɗaya, kasancewar malamin musulunci wanda ya rayu a cikin musulunci, jagora a cikin musulmi. To lallai mun ga wato soyayya.
Da takatufi da kuma musamaha na al'umma baki ɗaya, wanda ba zan gabatar ko in wajahantar ga godiya ga mutane gari guda ba. Misali irin garin Bauchi, wanda kusan su ne suka san wato zaƙinsa mafiya yawancin su, kasancewar kusan shekara 30 ke ba da fatawa a cikin wannan gari ta dukkanin kafafen sadarwanta, da kuma wasu garuruwa wanda ke da almajirai daban-daban. To musamman ɗarikar Tijjaniya baki ɗaya, da kuma da yawan wato 'yan Izala, wanda dukkanin dai na Bauchi babu wani yankinsu da ba su zo sun gabatar mana ta'aziyya ba, da kuma abokan gwagwarmayar mu ta social media, wanda da yawa mun ga yadda suka yi gabatar mana ta'aziyya, da wa'inda ma ba musulmi ba, wanda suka shafi 'yan siyasa da garuruwa daban-daban daban, musamman garin Kano, garin Maiduguri, Lagos, Kaduna, Zaria, wajaje daban-daban wanda ba mu isa muhaddade wato al'umma ba. Kowa muna mika ma kowa godiya da madadin wato harshe na da harshen dukkanin iyalai, musamman shi khalifanmu da kuma yayinmu da kuma dukkanin almajirai da dukkanin masoya da kowa da kowa. Muna mika godiya da wannan ta'aziyya da aka yi mana. Mun rasa abin da ya fi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi da kansa da dai duniya yana cewa wato ina yin ta'aziyya ma al'umma na rashi na. To mun rasa Annabi Muhammadu, saka kowa idan da mu rasa, za mu rasa shi ne bayan rashin da muka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu albarkansu da madadinsu da ke tare da mu kada ya yanke, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice abin da mu gabatar da mu shige kai tsaye shine karatu ne mai muhimmanci, maudu'i ne mai muhimmanci, duk da cewa bai zama maudu'i na mujadala kai tsaye ba. Ba maudu'i ba ne wanda yake kai tsaye yana tattauna musu ko kai tsaye yana tattauna saɓani, amma maudu'i ne kuma a cikinsa akwai saɓani, a cikinsa wasu sukan shigar da musu da makamantansu. Kuma da yawan al'umma, sai da wannan hali ya zo min na fahimci cewa da yawa wasu suna nan burjik, sun rayu da iyayensu, ko kuma sun rayu da 'ya'yansu, ko kuma sun rayu da abokansu, soyayya da alaƙa shiga tsakaninsu, alkhairi na rayuwa ya shiga tsakaninsu. Wasu sun taimaki mutum a rayuwa, kuma yau gashi ya samu hali amma bai san yaya zai ya saka musu ba. Wannan abubuwa ya sa na ce to yana da kyau mu ɗauki wannan karatu mai muhimmanci, mu gabatar da wannan topic da suna abubuwa guda bakwai wanda za su amfani mamaci. Maza yahtaj al-mayyitu ba'da dafnihi, ko kuma maza yanfa'u al-mayyit ba'da mautihi. Menene wanda yake mutacce, wanda ya riga yi mu gidan gaskiya, yake buƙata a rayuwarsa bayan an bizne shi? To abubuwa suna nan daban-daban wanda za mu shiga kai tsaye mu ji su daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin dukkaninmu mu yi amfani da shi kuma ya amfani mu. Ɗan uwa wanda kake da aboki wanda ya tafi zuwa ga hadaran Allah, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, ya riga ka tafiya, don kai ma za ka bi shi. To menene kake yi masa domin kana so ka isar da wannan soyayyar da kuke da shi a duniya, ya san data amfane shi a lahira? Musamman wanda yake da iyaye, imma uwa imma uba, ka rasa su a rayuwanka, kana da daman da kake so kai musu, sun rayu wajen ɗawainiyanka tun kana jariri har lokacin da ka fara rarrafe, suka isar da kai makaranta, suka nema maka sana'a, suka ɗaura maka aure, ko baka samu ka rayu da su ba, yau kana so ka taimake su, suna lahira, suna buƙatan gudumawanka, suna buƙatan taimakonka. Me za ka yi don ka taimaka musu? Haka sannan wanda kake da wani ubangida wanda kun rayu tare da shi, ya kyautata maka a rayuwa, kana so ka saka masa da irin abubuwan da ya maka ko ku ƙarin abin da ya maka, menene ya kamata ka yi masa? Shin ka yi ta liƙa hotunan sa ɗaki? Shin ka yi ta tara mutane kana bayanin sa? Shin menene yake buƙata ne kai tsaye? Ko kai ne yau ka rayu kana nan a duniya, kana tunanin ayyukanka ba su ishe ka ba, menene bayan ka yayanka kamata su maka? Wannan abubuwa ne wanda suke suna da muhimmanci. Wasu a cikinsu ana saɓani, wasu kuma a cikinsu babu saɓani. Saka za mu zo da dukkaninsu mu yi bayani wa al'umma, domin kowa a cikinmu yana buƙatan wannan karatun, ko da a wani irin firka yake. In ma kana da awan kai wato Shi'a kake yi, in ma kana da awar kai Izala kake yi, in ma kana da awar Wahabiya kake, ko da Boko Haramun kake da awa, ko da kana da awar ɗarika ce, ko da hakika kake da awa, ko da mece ce kake da awa, to kana buƙatan ka fahimci wannan karatun, domin lallai ba faɗuwa kai daga sama ba.
Sannan kuma ba kawai tashi kai ka ganka ka zama yadda kake ba, akwai wanda ya amfane ka a rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tukafi'uhu fa alaikum bid-du'a. Duk wanda yi muku wani alkhairi ku saka masa, inji manzon Allah. Wannan umarni daga manzon Allah. Alqur'ani ya ce mana hal jazaa'ul ihsanu illa al ihsan. Shin idan mutum ya kyautata maka akwai abin da zaka masa bayan kyautatawa? Ai babu. Ma'ana dole wanda ya kyautata maka yana da haƙƙin kai ma ka kyautata masa. To wannan kyautatawar sai kuma baka dace ba wanda kake so ka kyautatawa ba shi ba ku rayuwa tare, imma yana alam na barzakh, rayuwarsa ya bar duniya ya koma barzakh. To menene yake buƙata wanda za ka yi masa? Wannan yasa na ce za mu nemi wannan karatu mu yi ta a taƙaice, wanda mun so mu gabatar jiya, amma Ubangiji cikin ikonsa, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, bai so ba sai zuwa yanzu. Hala a irin wannan lokacin zai fi amfanar da al'umma. To abu na farko da za mu duba, kamar yadda na fara bayani, ita mutuwa kaddaran kowa ne, kuma za ta iya wa kai ka riga iyayenka ko ka riga 'ya'yanka ko ka riga aminanka. To dole kana buƙatan wannan abubuwan da muke so mu karanta domin kowa ya amfana, ya amfanar, hatta maki zai yi wa iyayensa ko yi wa 'ya'yansa. Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi wanda yake hadisin nan al-Imam Tirmidhi ya rawaita, Ibn Majah ya rawaita daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Sayyidina Abu Huraira yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Wannan hadisi ne wanda yake sahihi, wanda Abu Huraira ya rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce mamaci ya mutu ya bar duniya, abu na farko da yake buƙata shine a biya masa bashi. Biyan bashi ita ce abu na farko. Idan mamaci ya mutu ya bar duniya, idan ana son ya yi kyakkyawan kwanciya, shine biyan bashi wanda ya zama wajibi kenan. Shi yasa manzo Allah hadisi yake cewa nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi ma lam yuqda an. Mumini ransa za a rataya ta da bashinsa, za a ɗaure ta har sai an biya masa bashinsa. Al-Imam San'ani ya yi wani irin magana a cikin littafinsa, yana magana a game da sharhin Bulugul Maram, yana cewa idan har wannan bashi ne fa wanda ka karɓa da so da niyya, misali bashin da ka je ka dinga roƙo aka baka da yarda, sai ya zamto idan ka mutu wannan bashin zai hana maka samun rahman Allah mutlaki ko da ka cancanta. To yaya kake tunani ga mutumin da shi kuma fashi yake yi, ko kuma zalunci ya yi, ko ku ƙwace ya yi, yau kuma gashi aka ce ya mutu, yaya zai yi wannan zaluncin ko fashin ya za ta tsallakar da shi? To a nan tun farko shine kai mai rai ka saurari abin da manzo Allah ke faɗi, ka kiyaye. Baka bukatan bayan ka mutu wani abin da kai ma wanda ba a sani ba ka zamo kana buƙatar ɗauki, kuma Allah ya kiyaye baka bar wanda za su nema maka wannan ɗaukin ba, ya zamto ka shiga cikin tagayyara. Duk kyakkyawan aikinka, dukkanin irin alkhairinka, to lallai zai zama maka tashin hankali bashi idan har baka biya ba. Saka bashi yana da tsanani a musulunci. Mutum ya yi ƙoƙari kar ya kwaci dukiyan wani ba tare da so ba. Wanda aka karɓa da so din ma, manzon Allah sallallahu alaihi ya tsanantar a wajen wato umarni da cewa mutum in ya mutu za a damƙe ransa, ba za ta samu zuwa ga rahman Allah kai tsaye ba har sai an biya wannan bashin, tana wutsul-wutsul cikin wato kaidi da mala'iku za su yi mata. Saka hadisi wanda yake mafi ban tsoro, hadisin Salamatu ibn al-Akwa wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi baya yi wa mutum sallah matuƙar da bashi a kansa. Hadisin Salamatu ibn al-Akwa ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bi janazatin li yusalli alaiha. Annabi sallama an zo masa bi janazatin, da wata gawa, domin yayi ma wannan gawan sallah. Manzo Allah sallama abin da ya fara tambaya, hal alaihi min dain? Wannan gawan da kawo mata sallah akwai bashi a kansa? Wannan gawar yana da bashi a kansa? Sahabbai suka ce la, babu bashi, ba abinsa bashi.
Fa salla alaihi, annabi ya tashi yayi kabbara yayi sallah ma wannan gawar, saboda babu bashi akan wannan gawar. To amma abu na biyu wanda shine mafi hadari, sai wannan gawa aka sake kawo wata gawa ta biyu. Da aka zo da manzo Allah sallallahu alaihi gawa na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi da ya tashi da ya sallah sai ce hal alaihi min dainin, wannan gawan akwai bashi akan wannan gawan? Sahabbai sai suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi lallai ana bin wannan bawan gashi bashi. Manzo Allah ce sallu ala sahibikum, ku yi mata sallah, ni bazan muku baran yi mata sallah ba, ku yi sallah ma dan uwanku, ni bazan yi masa sallah ba. Sahabbai akwai wanda sun rasa samun falala na sallan manzon Allah akan gawansu saboda sun mutu da bashi. Ba tambaya yi suna yin zina ba, ba tambaya yi suna shan giya ba, ba tambaya yi suna caca ba, amma abin da ya tambaya shine yaya bashi da ke kansu, shin ana bin su bashi? Wannan yasa mu kula, wannan ɗan ƙaramin abu ne a rayuwa, amma babban abu ne mai girma. Bashi a musulunci ladansa yakan fi na sadaka, domin duk wanda kaga ya nemi bashi ya shiga cikin matsi. Man farraja an mu'minin karɓa ko kurba, duk wanda ya yaye wa mumini wani bakin ciki ko wani kunci, farraja Allahu lahu biha yawmal qiyama, shi ma Allah subhanahu wataala zai yaye masa wannan kuncin. Shi yasa malamai sai suka ce bashi a musulunci hadarinsa yana da lada wajen bayarwa, na da hadari wajen karɓa. Kai da ka zo za ka karɓa bashi, mutumin da ya zo wajen ka neman bashi, ka bashi bashi ya fi ladan sadaka. Ba da bashi ya fi ladan sadaka. Kyauta ya fi sadaka. Sadaka ai bashi ya fi kyauta, kyauta ya fi sadaka, shi kuma sadaka ya fi rowa. Saka to wanda ka baiwa bashi, a lokacin da aka baka bashi ɗin nan, babban abin da ya kamata ka shirya wa bashin shine ka shirya mayarwa. Muna cikin wani irin zamanin da wani yakan gina kansa da bashi, wai ya ce sai an je lahira a haɗu. Wannan abu ne mai haɗarin gaske, mukan manta da shi, wanda shine abu na farko idan mutum ya bar duniya wanda za a fara bincikenka da shi, bashi. Manzo Allah mun ji fa a rayuwansa wasu sahabban da shi suke sallah, kar kai maganan salaharsu, waliyai ne, muminai ne, su sahabbai ne, makwaran wilaya ma kenan, sun zauna da annabi, sun ci abinci da shi. Amma annabi sallam idan ya zo ya tsaya akan gawansu zai sallah, zai ce wa'innan da suka mutu sun bar bashi? Idan an ce eh ya rasulullahi sun bar bashi a kansu, annabi sai ce a'a, ku yi sallah ma ɗan uwanku, ni ba zan sallace shi ba. Manzo Allah sallallahu sai ya koma ɗaki, ya koma gida, manzo Allah ba zai musu sallah ba saboda sun mutu sun bar bashi a kansu. Wani ruwaya sai da ya tabbatar da cewa har sai ta kai ga lokacin da aka ma'aiki izini, idan mutum ya mutu zai ce to in ana bin sa bashi na biya, zan biya, zan biya. Wanda suke bin bashi ba wajen mamaci za a je ba, a zo wajena. To a lokacin ne annabi ya zama yana yi ma kowa sallah. To ashe a nan yan uwa, kai da baka ma da garantin rayuwa, baka da garantin mutuwa, kar ka je ka tara bashi wa kanka domin yin abin da bai zama wajibi ba. Idan kuma abin da ya zama wajibi ne zaka nemi bashi, to kai ƙoƙari ka nema da niyan zaka biya. Amma kar ka je kana cin bashi da niyan cewa wai ka ci banza, baka ci banza ba, za ka yi amansa ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu. Saka biyan bashi yan uwa yana daga cikin abu mafi girma ga dukkanin mamaci. Yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari tun a rayuwansa ya kiyaye cin bashi wanda yake bashi da ma'ana, domin da a zo yana neman wanda zai biya masa ba tare da kuma ya samu wanda zai iya biya masa ba. Wannan kuma zai zama mutum tashin hankali a tashin alkiyama, ko kuma tun daga cikin kabari zai hana ka riskan ayyukanka na alkhairi wanda kai. Abu na biyu wanda mamaci yake buƙata bayan ya bar duniya, a matsayinka na ɗan uwansa, abin da ya kamata kai masa shine al-isra'u fi tajhiz, gaggawa wajen a kai shi zuwa ga makabarta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan mutum yayi mutu, hadisi sahihi, to mutum biyu ne suke mutuwa, in ma ya zama nagari, to zai na murna, jama'a ku kai ni, kaddimuni ayyuhan nasu kaddimuni, ku gaggauta ku kai ni, ku gaggauta ku kai ni, ku gaggauta ku kai ni. Idan ko na banza ne, zai na ihu, kar ku kai ni, kar ku kai ni, kar ku kai ni. To kyakkyawan zato da muke yi wa junanmu dukkaninmu, insha Allahu idan mun mutu za mu na murna a kai mu kabari, domin kabari shine awwalu Manzilin min manazilil janna ko kuma min manazilin nari ko min manazilil akhirah. Ita kabari ita ce farkon masauki. Idan aljanna ne, to kabarinka ya zama dausayi. Idan wuta ne, kabarinka ya zama kukumin wutan jahannama. Allah ya tsare mu. To abu na biyu da mutum za a yi wa mamaci shine al-isra'u fi tajhiz, gaggawa wajen a kai mutum zuwa makabarta domin a bizne shi. Wannan shine gatan da za a yi masa. Mun kula, wanda ya fara koya mana wato biso shine Allah da kansa a cikin Alkur'ani. Lokacin da rikicin Habila da Kabila ya faru, Allah ya turo mala'iku guda biyu suka zo da sifan hankaka, suka bizne ɗaya, kashe ɗaya, ɗaya ya toni rami ya bizne shi. Domin wannan biso ɗin, na farko ɗan adam jikinsa yana da alfarma. Alfarman da jikin ɗan adam yake da shi shine yana buƙata ya zamto wannan jikin bai bukatan ya samu irin su kora, su cin dabbobi da makamantansu. To abu na farko da za a yi shine al-isra'u fi tajhiz, kamar hadisin nan na Sayyidina Abu Hurairah wanda al-Imam Muslim da al-Imam al-Bukhari suka rawaito, hadisi ne muttafaqun alaihi, wanda manzo Allah yake cewa: asri'u bil janaza fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha wa in yaku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu an rikabikum. Ku gaggauta kai wanda ya bar duniya. Idan ta gari ce, to alkhairi da ku kai ta. Idan ko ta sharri ce kuma, kun kuɓuta ne daga sharrin ta, kun rabu da ita. To a nan abin da nake so in isar mana shine, duk dan uwa da yake ƙoƙarin a rayuwa yana rayu ta ko ta halin kaka, zan rayu wajen in tara dukiya, in samu shahara, in samu ɗaukaka, kawai ni dai buri na in samu mata, in samu kuɗi, in samu kaza, in samu kaza. Ka lissafa ma ranka irin wa'innan abubuwan wanda su ne kake so ka samu a rayuwanka, amma ba tare da duban cewa wannan abin da kake neman yaki halal yaki haram, dukiya ta ko halin kaka, duniya ta ko ta halin kaka. Wannan bisan ya ishe ka aya. Da an ce mutum in ya mutu a bar shi kawai, akwai ayoyi da za su bayyana. Na farko tonan asiri ne. Akwai wanda in ya mutu aka bashi riɓewa zai yi, wanda 'ya'yanka da 'yan uwanka ba za su iya zama da kai ba, za su iya rayuwa da kai ba. Saboda me? Ka mutu ka zama gangan jiki. Ga fa shi kai din ne fa, wannan aya ne, bison nan aya ne. To sai zamto aka ce kana neman dukiya halal haram ta ko ta halin kaka, a lokacin da ka mutu da wanda ya fi kowa son ka, ‘ya'yanka ko iyayenka ko matanka, su ne suke gaggawan su je su tona rami su bizne ka, kuma kai kaɗanka ba abin da za su bizne ka da shi. Kuma ko da aka dare da su toni rami su gina ma gida su saka ka a ciki, su kansu sun san ba za ka amfana da su ba. To menene ya kamata ka yi tun nan? Wannan bisan sai zama ka aya, kai mai rai, ya zama maka ayar da da ka nisanci neman ɗaukaka ta neman haramun. Misali, wani ma za su iya fitowa su yi aikin VF misali, kawai su dai ana kallon su a duniya a ce wane ne. Wani yana so ya ɗaukaka da shaharar rawa, wani yana so ya shahara da abin da ya shafi kisa, wani yana so ya shahara da dabanci, wani yana so ya shahara da abin da ya shafi zina, wani yana so ya shahara da keta, wani yana so ya shahara da zagin mutane, wani yana so ya shahara da cin mutuncin mutane. Shi yasa ma mutum da kansa zaka ga yana yi wa kansa lakabi mummuna wanda musulunci ya hana, domin ya shahara da wannan, shi dai duniya ta sansa. Idan ya mutu kuma, tsakaninsa da Allah yana ganin ya raina lamarin, lamarin mai sauƙi ne, lamarin babba ne. To yan uwa, abu na farko shine gaggauta kai mutum. Na biyu, ku gaggauta kai mutum cikin makabarta. Idan mutum ya bar duniya, akwai abin da ya kamata a yi amfani da shi. Mu zamaninmu ya canza zamanin baya. Da idan mutum ya mutu, akwai wanda suka san rayuwa, akwai wanda suka san mutuwa. Wanda suka san rayuwa ɗin nan, suka san mutuwa, da ka mutu za su zo su auna, za su kalli kafarka, su kalli idanka, su kalli bakinka, su gane, su sa kunnensu a kirjinka da makamantansu, wasu alamomi da su a wannan zamanin suke amfani wajen gane wane ya mutu, wane na da rai. To amma mu yanzu muna cikin wani irin zamani ne, zamanin cewa ba lallai a gane mutum ya mutu ba, dole sai an yi amfani da na'urori da makamantansu, musamman irin kalan cututtukan da yanzu suka zo sun bambanta. Sai aka ba laifi ba ne idan mutum ya mutu a sai a yi bincike, saɓanin yanda daga mutum ya kwanta kawai bacci mai nauyi su ma ya kama shi, sai a zo a gaggauta furfurfurfur a je a bizne shi, sai kuma a ji wani a zo a duba a samu ma ya bubbugi kabarin ma ya babban gaje tukun ma har ya mutu. Wani kuma ya fito daga kabarin ya taso babu hankali. Da yawa ana samun irin wannan. Saka to yana da kyau yan uwa, idan mutum ya mutu kar a fake da wannan hadisin, sannan kuma ya zamto an bizne mutum da ransa. A tabbatar da mutum ya mutu din ta hanyar na farko Za a yi amfani da hanyoyi na gargajiya wajen fahimtar mutuwa. Alamomin mutuwa daga cikinsu akwai ya rufe idonsa, kamar yadda kowa ya sani. Daga cikin alamomin mutuwa ido ɗin nan, fa idza hiya shakhisatun absar alladhina, wanda mutum idan ya mutu za a ga idansa yayi sama, yayi fari, yayi sama. Akwai alamomin haka. Akwai alamomin rashin numfashi, akwai alamomi na jikin mutum yayi sanyi kamar roba, akwai alamomi kaza da kaza da kaza. A tabbatar da wa'innan alamomin an mutu din tukun, kuma sai a je a sake duba wata alama. Wani alama ne? Shine a nemi wato wanda suke scientist, wanda fannin su ne, likitoci, su zo su auna da na'urori ya tabbatar da mutuwa aka yi. Domin irin wannan matsalolin an jima ana samu. Akwai wanda aka zo ya yi bacci, ya yi dogon suma, aka yi announcing cewa ya mutu. An zo ana sallah ya miƙe, aka ga ya fara bari, kuma ya aka fara gudu. To da yawa ba wai aljanu ne ko na ba, da yawa ba a mutu ba, wasu ba su mutu ba, iyalansu suke kashe su saboda gaggawan cewa za a kai su. Ai Annabi sallallahu ya ce asri'u bil jinaza fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu ala rikabikum. Wannan ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai aka yan uwa an rikabikum, afwan, abin da ke akwai shine idan mutum ya mutu, ai ƙoƙari a yi amfani da dukkanin hanyar da ya dace wajen tabbatar da cewa shin ya mutu. Idan ya mutu tukunna sai a yi amfani da wannan hadisin. Amma sai mutum da ya bar duniya, maybe da safen nan kawai ya kwanta, sai aka zo aka dinga kwankwasa ƙofa, aka gagara, da kyar aka balla ƙofa aka buɗe, aka gan shi na kwance, kawai sai a fashe da kuka, ya mutu, ya mutu. Sai a ɗauko shi kawai a wanke shi da wuri-wuri, ai Annabi ya ce a gaggauta kai shi, sai a je a bizne shi, sai an aje shi a cikin kabari. Wani ma sai a zo a samu ya ci itacen ma ya tashi da ransa, ba a auna shi an tabbatar da mutuwarsa ba. Sai a ce ai mu musulmai ne, ba bincike. A bincika yan uwa, zamani yakan canza da baya, kamar yadda yanzu ba irin zamanin da ba. Zamanin da idan an tashi aure ba a buƙatar certificate na HIV, ba buƙatar certificate na sikila, ba buƙatar certificate na corona, ba buƙatar certificate na kaza. Amma zamaninmu ya canza zamanin baya. Zaka ga wasu wajajen ma akan kawo wannan bid'ar a abbatar da shi, amma yana da kyau. Saka ba komai ba ne za mu fake mu ce sai abin da aka yi a zamanin manzon Allah. Dole he mu amfani da abin da ko da bai zo a zamanin Annabi ba, amma ya zama salih li hayatina, in zai amfane mu a rayuwar mu, muna da buƙatar mu applying ɗinsa, mu shigar da shi cikin rayuwar mu. Saka ƴan uwa, al-isra'u fi tajhiz wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci, gaggauta shirya shi. Shirya wannan akwai yin wanka, ba kawai tattare shi da rigan jikinsa ba a kanan naɗe shi, akwai yin wanka. Na biyu kuma akwai likkafani, tukunna a yi masa salati kafin a bizne shi. Ba abin da ake nufi a ji na mutum kawai a tattare shi ba ne, a'a. Duk da akwai abin da yan uwa da suke tambaya a kai shine mutum ne ya mutu, amma bayan ya mutu, mutuwar dan tasa sai ta zamto yayi mutuwa ce ta shahada, ana kyauta masa shahada yi. Da yawa mamatan mu, mutum ya mutu a gaban ka yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu. To me yasa ake wanke wanda yi shahada bayan ga hadisi nan ya tabbata daga manzo Allah sallama, wanda ya shahada ba mutuwa yi ba? Ayoyin Qur'ani sun tabbata, idan mutum ya mutu mutuwar shahada to ba mutuwa yi ba. Shi yasa kuskure ne ma wa'inda suke gaya wa Annabi sallama domin su ɓata ran wanda suke girmama Annabi ila haddin adla adna haddin min maqamihi, shine mutum ya ce manzo Allah yana tare da mu. Saboda ayoyin Qur'ani sun tabbatar da cewa wanda ya gaza Annabi, mabiyin Annabi na kololuwan ƙasa, inda ya yi imani ya mutu da imanin, ba a ce masa ya mutu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ubangiji ya gaya mana farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim, har idwa ƙarshe. Au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Ubangiji yana gaya mana cewa wa'lamu anna fikum Rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashiduna fadlan min Allah wa ni'ma. Ayoyin Qur'ani daban-daban wanda Allah yake gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu.
Faqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ubangiji yana gaya mana cewa lalle Annabi Muhammadu yana tare da mu. Wanda ya mutuwan shahada ma ba a ce masa ya mutu, kuskure ne wanda ya mutuwan shahada aka ce masa ya mutu. To yaya muke? Matsalar da take faruwa shine wani dan uwansu ya bar duniya, sai ya mutu yana la ilaha illallah. A gaban su ya mutu yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai suka ce to su fa wallahi dan uwansu nan ba za a wanke shi ba, haka da a turbuɗe shi kawai, kai shi za a yi, a kai shi makabarta, tunda ya mutu mutuwan shahada. To shahidi kashi biyu ne. Shahidi kashi biyu ne. Akwai shahidul ma'araka, akwai shahidu ghairil ma'araka. Akwai wanda ya mutuwar shahada, ya mutu da la ilaha illallah, amma ba a filin yaƙi ba. Wannan ba a ce masa shahidi da ba za a wanke shi ba. Shahidin da ba a masa wanka shine shahidin da ya mutu a filin daga na yaƙi wajen ɗaukaka kalman Allah la ilaha illallah. Amma ba dan haka ba, da sayyidina Rasulullahi sallallahu ba za a wanke shi ba. Ka san sayyidu shuhada shine Annabi Muhammadu alladhi wai manzo Allah sallama ba sayyidu shuhada ba, bata baki, wanda wallahu yashhadu innaka la rasuluhu. Allah ma da kansa sai ya shaida akan ka ya Rasulullah. To shahada din dama ka shaida da annabi ne kake zama shahidi. To idan annabi sai ka shaida shi ka zama shahidi, to ai shi ba sayyidu shuhada ba ne. Wato bi shahadatihi taqumu shahada, sai ka shaida da shi shahadar da ta tabbata kai shahidi ne. To ta yaya zaka jingina wa manzon Allah mutuwa? Sai a ce to ai shi ai annabi an wanke shi. To ƴan uwa, bari ku fahimci hikimar wankewar. Shi manzon Allah ba shahidi ba ne na ma'araka. Wanda ba a wanke su su ne wanda suka mutu a filin dagan yaƙi, wannan ba a yi musu wanka. Duba da hadisai daban-daban da suka inganta, musamman hadisin Hanzalatul Gasil, wanda shi ma an rawaci cewa manzo Allah sallallahu a lokacin da aka yi yaƙi ɗin nan, Hanzalatul Gasil, a ina tunanin yaƙin Uhudu ko makamancin haka. Hanzalatul Gasil ɗaya daga cikin sahabban annabi ne, wanda annabi sallallahu ya ce ina Hanzala bayan an gama yaƙi, aka je aka zo da shi. Manzo Allah ya ce ma balu Hanzala taksirul mala'ika, yaya Hanzala shahada yayi amma mala'iku kuma na ga suna wanke shi? Sai sahabbai suka ce to a'a, suna zaune sai ga Hanzala an taho da shi. Annabi na daga wajensa yana gaya musu wannan. Ana zuwa manzo Allah ya ce salu an zawjatahu, je ku tambayo matansa ya aka yi Hanzala shahidi ne amma kuma na ga mala'iku suna masa wanka. Ta ce ya Rasulullahi, Hanzala ya tafi da janaba a jikinsa, wannan ta sa mala'iku suke masa wanka. Manzo Allah sallallahu yake cewa to wannan janabar da ke jikinsa yasa mala'iku suke masa wanka. Sai ya zamto a Hanzalatul Gasil, sahabbai suka ce fara'ina ra'sahu yaqturu ma'an, sai suka kawai ruwa yana zuba a jikinsa, yaf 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 yaf, ruwa yana zuba a kansa, ruwa yana zuba a jikinsa, Hanzalatul Gasil, domin misdakan liqauli rasulillah, Allah ya gaskata annabi. To a nan yan uwa shine idan dan uwanka ya mutu yana la ilaha illallah, tabbas shahada yayi. Kuma wanda ya mutu yana shahada bai yi mutuwa na ya mutu ba. Mutuwa yanda wasu suka ɗauki mutuwa ta bambanta da yanda take a musulunci. Mutuwa ba shine al'adamul mahad ba, a'a. Mutuwa ba shine narkewan abu ya lalace ba, ba haka ake nufi da mutuwa ba, a'a. Mutuwa shine intikal min hayatin dunyawiyya ila hayatin barzakhiyya. Mutuwa shine mutum ya bar rayuwar nan gidan ya koma asalin rayuwa kuma ta barzakh. Ya za mu gane haka yan uwa? Shine ai gangan jiki ba shine rayuwa ba. Wannan jiki nan ba ita bace rayuwa. Domin idan an ce na mutu, tabbas za a ga wannan jikin da yanda take, za a ganta komai. Ido na biyu ba zai bace ba, hanci na ba zai bace ba, baki na, haƙwara na, ba abin da zai canza. Kawai dai asalin ni din ne na yi intikali daga wannan rayuwar, zan koma kuma wani rayuwar daban. Shi sa Allah yake cewa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji yake cewa ni ne nake da iko, mulki na hannuna. Yanda na halicci rayuwar duniya haka na halicci mutuwan nan. To da mutuwa da rayuwa dukkaninsu abu ɗaya ne. Yanda kake rayuwa a nan ita ma halitta ce, ita ma mutuwar halitta ce. Saka to rayuwar duniya daban, rayuwar lahira na barzakhu daban, rayuwar lahira na asalin lahira daban.
Saka wannan abu ne mai faɗi wanda yan uwa suna buƙatar su fahimci cewa idan mutum ya mutu, ba ana nufin ya mutu ne gaba ɗaya ya lalace ba, wanda insha Allah wannan zai iya zuwa a wani karatun da muke tattaunawa mai dogon zango insha Allah idan mun zo bayani akan zatin Annabi sallama. Amma dai wannan karatu ba na son yi tsayi domin amfaninsa. Yau mun tattauna abu guda biyu: na farko biyan bashi, na biyu kuma a je a shirya mutum a kai shi zuwa ga kabari. Yan uwa, a nan zan ja hankalinmu da yawa wanda suke da mamata, suke so su faranta musu rai, suke so su yi kwanciya mai kyau a cikin kabarinsu. Ka je ka bibiya iyayenka, yayi babanka ya bar duniya, ko shin da bashi akan mahaifinka? Yaya mahaifiyarka ta bar duniya, shin da bashi a gare ta? Yaya kannanka suka bar duniya, da bashi a gunsu? Amininka wanda kullum kake tare da shi, kake ta da'awan kana son sa, ka sa ma 'ya'yanka sunansa, yaya bar duniya, shin akwai bashi a kansa? To wannan su ne mafi kankanta, wannan secondary level ne, amma from the primary level kai kuma sai ka fara tunani daga yau, bashi nawa ne akan ka da ka biya? Na iyayenka ka samu ka biya musu. Kai kuma yanzu sai ka fara tunani, duk bashin da ke kaina zan shirya biyarsa, domin kar ka mutu ma a zo a rasa wanda, don halin da yanzu ake ciki ya canza, a rasa wanda ma zai biya maka, ko kuma akwai wanda zai biya maka ma bai ma san wa yake bin ka bashi ba, shi kuma wanda ke bin ka bashi bai faɗa ba kuma bai yafe ba, bai faɗa ba, bai yafe ba. Shi yasa a ka'idar musulunci duk dare in da ka kwanta za ka rubuta wasici: wane yana bi na bashi, wane yana bi na kaza, wane kuma ina bin shi kaza. Wanda ka rubuta kana bin shi bashi ba to nan asiri ba ne, in baka yafe ba ka taimake shi ne. Saka ƴan uwa mu shirya ma kanmu wannan abu guda biyu. Abu na farko, inda wani naka da ya mutu, je ka binciki bashin shi, ka taimake shi ka biya masa. Abu na biyu, kai kanka da kake rayuwa, in ka san ana bin ka bashi, ka rubuta. In ba za ka yi biya ba, ka rubuta ka sanar da wa'inda ya kamata. Domin shi yasa a musulunci ana son bashi inda a karɓe shi a samu shaidu, ba wai don tonan asiri ba ne ko don rashin yarda ko tsakanin ɗa da uba ne. Shaidan nan amfaninsa shine ranan da babu wane zai ce wane na bin wane bashi a sani na, kaga za a zo a biya. In ka yafe ne sai ka ce na yafe, in ko ba yafe ba ne a biya ka abinka. Ana samun matsala, mutum ne dan uwansa zai bar duniya, yana bin sa bashi, ko bai yafe masa ba kuma ba zai faɗa ba. Ranan da haka ya faru, kai kana ganin kaman wai kai kana da imani ne ko kana da haƙuri ne, cutansa kai. A'a, wani ina bin sa bashi ga yanda muka yi. To illa ta biyu shine mutum ya mutu ba a san kana bin shi bashi ba, sai ya mutu ka zo ka ce kana bin shi bashi. To a nan kuma kai ma ka saba da tsarin musulunci. Magada sai ce ba su yadda ba. Me yasa? Shine baka bi hanyar da ya kamata ba. Saka ba abun kunya ba ne yan uwa mu canza tsarin karɓan bashi, ko don wannan hadarin da ke cikin mutuwa. Duk wanda zaka bai wa bashi, ku zauna a tsara a bi tsarin musulunci, a samu shaidu. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, a rubuta. Wannan ayan duk Qur'ani babu ayan ta fita tsayi, kuma duk bayanin ta akan bashi da wasici ne. To me yasa muke sakaci da bin tsarin da musulunci yi? Ko uba ne, ba rashin yarda ba ne. Baba, zan baka bashi saboda ko ta Allah ta yi, ga takarda na rubuta kaza kaza. Amma hanni da nake magana ba mu amfani da shi, ba mu amfani da wannan tsarin. Za ka ɗaukan kuɗi makudai ka bani, ba mu rubuta ba ko ban tambaye ka ba. Zan iya ɗauka in baka ban rubuta ba. Saboda me yasa? Rashin wayewanmu na Hausawa ko rashin wayewanmu na 'yan Afirka ya mai da cewa in ka mutum da ka bashi bashi ka ce to wane mai rubutu, sai ya je ce baka yadda da ni ba ne, ba ma zan karɓa ba. Tsoron wannan kuma sai yasa muke afkawa mafi haɗarin. To amma na farko yan uwa, mu da muke da rai mu shirya wa kanmu karɓan bashi da tsarin da Allah ya bi. Kar mu ce wai za mu ji kunyan wane, ni ai na yadda da kai, na amince da kai. To ka yadda da shi, ka amince da shi, ka yafe masa? Ka yadda da shi, ka amince da shi, ka yafe masa ne? Ko kuma a'a ba haka ba, aini wallahi kuskure ne. Yan uwa, ko babanka ne zai baka bashi a rubuta, ko ma ɗanka zaka ba da bashi ka rubuta, ma'amininka zaka ba da bashi a rubuta, domin ta Allah za ta iya ku mutu tare. Shi bai sanar kana bin shi bashi ba, kai baka sanar kana bin shi bashi ba, wa zai biya masa? Kuma kafin a zo lokacin da za a yi zaman na yafe, sai an je filin tashin kiyama, shi kuma na nan yana cikin wannan ukuban a kabari, kabarinsa, ruhinsa tana cikin wannan tashin hankalin. Saka ƴan uwa a fahimci abin da nake so in isar mana. Ba ina so na isar da abin da ya saba da al'adarmu ba ne, amma mu yi amfani da wannan abin. Wannan abu ne mai hatsari, mu duba ga baki ɗayan mu.
Abu na ƙarshe shine maganan isar da mutum kabari, tajhiz, wanda shine muka yi magana abu guda biyu, wanda wannan karatu ne muke da na so mu yi shi a iya yau a taƙaice, amma saboda muhimmancin su za mu samu mu yi ta yi har kusan ko da halka uku ce, domin yan uwa su dinga nema su yi amfani da shi ga wanda suke mamatansu, ko kuma kai da kanka da kake da rai kai kwaɗayin in ka mutu a yi maka, ka san da iyalanka, ka ba su ilimi akan haka. Ba a karɓan bashi a dukunkule. Sannan kuma idan mutum ya mutu ga yanda ake yi, ba daga mutum ya mutu da nan naɗe shi a kai shi makabarta ba, a'a, za a yi ƙoƙari a tabbatar da ya mutu ta hanyoyin da ya kamata tukunna. Kuma in an tabbatar, kar a ce wai za a kai shi gidan tarihi a aje shi, sai ka ce fir'auna, al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ba haka ba ne, a'a, sai a ɗauke shi a kai shi kabarinsa, ya fi masa daɗi in dai ya kyakkyawan alkhairi. Mu da muke da rai sai mu tuna, shin kabarinmu muna tunanin zai kyau? To yaya rayuwar mu a yau? Sai mu yi amfani da wannan mu gyara yau ɗinmu, mu wanke tukunyan abincinmu na yau domin tuwon goben mu ta yi daɗi. Allah ya taimake mu. Wannan su abubuwa guda biyu da muka tsaya, wanda insha Allahu idan Allah ya kai mu wani lokaci, ko zuwa gobe ko zuwa wani lokaci da ya kamata dai ba mu na jan lokaci ba, zuwa gobe za mu yi amfani da ci gaba da karatukanmu, domin akwai abubuwa masu muhimmanci wanda suke tabbatarwa ga mamaci yana bukatansu, wanda kuma za ka iya amfani da mamaci bayan ya mutu. Saɓani wanda suke cewa idan mutum ya mutu duk aiki ba zai amfane shi ba sai wanda ya ba haka ba ne, ba haka ba ne. Aikin wani ma na iya amfanin wani, kuma za mu zo mu karanta daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama domin yan uwa duka su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dan uwanku Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa nake cewa da ku dukkaninmu mu huta lafiya. Allah ya taimake mu.